أعوذ بالله القادر من الشيطان الغادر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya tara mu a wannan bagiren a cikin wagga rana mai albarka, a cikin wagga safiya mai albarka, a cikin wannan babban masallaci mai albarka, wuri wurin da muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace safiya ta watan Ramadana, ba don komai ba sai don mu faɗaku da abin da yake a cikin Alkur'ani, sa'an nan mu tunatar da kanmu abin da yake gabanmu. Wanda wannan yasa muna a cikin jerin karatunmu wanda muka fara na wani hadisi mai tsawo, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake ba mu labarin abin da ake kira da musulunci da kuma abin da musuluncin ya kumsa. Wanda yasa a cikin karatunmu muka ci karo da wata lakca, muka dakatar da tafsirinmu, muka ci gaba da karatu akan wannan lakcar. Wanda wannan yasa a yau za mu dawo akan jerin karatunmu. Kamar yadda muka sani a cikin addinin musulunci, idan aka ce musulunci, to babu wani abu wanda yake da girma, wanda yake da kima idan ka ɗebe imani da Allah kamar sallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Abu na farko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadun rasulullah, sai ce wa iqamis salat, wato da tsayar da sallah. Daga lokacin da an ce musulmi bai sallah, to ya tashi daga cikin sahun musulmai ya koma wani abu. Domin kuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu bambanci tsakanin kafiri da musulmi in ba sallah ba. Daga lokacin da ka fahimci cewa baka sallah, to ka tashi daga cikin sahun musulmai, ka koma cikin wani layi na daban. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ku umurci 'ya'yanku su riƙa yin sallah tun suna 'yan shekara 7. Idan suka zarci waɗannan shekarun ba su sallah, suka kai shekara 10 ba su yi, suka kama lokacin balaga ba su yin wannan sallar, Annabi ya ce a kashe su. A duk cikin abubuwan da suka shafi addini babu abin da ya zo da irin wannan hukuncin mai tsauri kamar sallah. Aka ce idan mutum ya girma baya yi, a kashe shi kawai. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kace babu wani aiki, babu wani hukunci, babu wani aiki wanda kai tsaye suke kallon wanda bai wannan aikin, suke kallon wanda ya bar wannan aikin yana fita daga cikin addinin Allah kai tsaye in ba sallah ba. Sun ka ce kowane irin aiki ne wannan aikin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah madaukakin sarki yake mishi wahayi. Allah madaukakin sarki yake cewa faqimus salata inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah madaukakin sarki yake cewa ku tsayar da sallah, domin sallah ta kasance akan muminai, tana da wani lokaci, tana da wani wa'adi wanda Allah madaukakin sarki ya sanya mata. Sallah akwai lokutan da aka yi wahayi wanda ake yin sallah a cikinsu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba shine wanda ya kirkiri lokutan sallah ba, ba shine wanda ya tsara maka ne lokutan sallah ba, ba shine wanda ya ce a riƙa yin sallah lokaci kaza ba. Shi ma karantar da shi waɗannan lokuta an ka yi, shi ma nuna masa waɗannan lokuta an ka yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu wani hadisi wanda yake ba mu labarin cewa a kowace rana mala'ika Jibril yana samu ne a cikin garin Maka, ya ɗauke shi ya je da shi can cikin daji, ya koyar da shi yadda ake yin sallah da kuma lokutan sallah. Annabi ya ce yana zuwa ya same shi da safe lokacin ketowar alfijir, ya je da shi ya yi sallah tare da shi, ya dawo da rana a lokacin da inuwa take tsawon mutum, a ɗauke shi a je da shi a yi sallah a zuhur tare da shi. Lokacin la'asar kuma Annabi ya ce lokacin da inuwa ta yi tsawon mutum so biyu, lokacin ake zuwa, lokacin ne lokacin sallar la'asar. Sa'an na koma magariba idan rana ta faɗi, ita kuma isha'i idan shafaƙi ya ɓace, wannan jajajajen da asama.
Wanda bayan magariba za ka ga sama ta yi wani jajajaja. To da wannan jan ya ɓace gabaki ɗaya, lokacin isha'i ya kama. Annabi ya ce bayan an koya masa waɗannan lokutan, sai aka sanar da shi cewa fa to waɗannan lokutan da kaga ana jan ka ana yin sallah da kai a cikinsu, su ne lokutan da ake yin sallah a cikinsu, su ne lokutan da ake tsare sallah a cikinsu, sa'annan kuma su ne lokutan da Allah maɗaukakin sarki ya tsara a yi sallah a ciki. Saboda haka ba ki buƙatar diba agogo kafin ki san lokacin sallah yayi. Da rana ta yi miki tsaka, ki fito ki kalli inuwa ki ta yi tsawonki, to lokacin azuhur yayi. Da ƙarfe 10 na sahina, ko ƙarfe 11 na rana na, ko ƙarfe 12 na, ko ƙarfe 2 ne, duk lokacin da kika yi tsaye cikin rana kika ga inuwar ki ta yi tsawonki, to daga wannan lokaci lokacin azuhur ya kama. Idan kuma kika ga inuwar ki ta yi tsawonki so biyu, to lokacin la'asar ya kama. Daga lokacin da rana ta faɗi, kika tabbatar da cewa ranar nan ta faɗi, ko da duhu bai sauka ba, to lokacin magariba yayi. Lokacin isha'i fa, da kin daga kanki sama kin haga cewa babu ja ko kaɗan, to lokacin isha'i yayi. Saboda haka baki buƙatar amfani da agogo kafin ki san lokacin sallah yayi ko bai yi ba. Baki buƙatar amfani da kalanda kafin ki san cewa lokacin sallah yayi ko bai yi ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya riga ya karantar da kowa yadda ake yin sallah ta hanyar lokacin da kowa ke iya ganewa. Domin babu misalin da za a yi ma na ƙarshe ka san lokacin sallah yayi kamar wanga misalin. Duk misalin da za a yi ma a gwada ma ga lokacin da ake yin sallah, to babu kamar a maka misali da kanka, a gwada maka cewa ga lokutan da za ka aunawa, da ka ga wannan lokacin yayi duk inda ka wayi gari. Shin ka wayi gari cikin daji, ko kuma ka wayi gari cikin sahara, ko kai ko da tsakiyar ruwa ka wayi gari, in dai ka auna ka ga cewa lalle inuwarka ta kai waɗannan munzilin, to lokacin sallah yayi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu cewa wannan sallar da ake yi, annabi ya ce ita ce a azamul ibadat. Wani sahabi, ko in ce wani bakauyin balarabe, wata rana annabi yana tare da sahabbai ne suna tafiya, sai wannan sahabi ya hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya hango shi, sai wannan bakauyin balarabin ya sheko yana tafiya yana kuwa yana kiran manzon Allah, yana ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad. Marwaci hadisi ya ce yasma'u dawiya sautuhu wala yufaqihu ma yaqul. Yace muna jin yana daga murya tai, amma ba mu fahimta abin da yake faɗi. Yace hatta da na har sai da ya kusanto kusa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fa iza huwa yasalu anil islam, sai gashi ashe can kuwar da yake yi yana tambaya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne kan lokutan sallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce mai yana tambaya akan musulunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce mai ya shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Sai ya ce bayan nan sai me? Annabi ya ce mai sai ya yarda da cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah na. Yace bayan nan sai me? Annabi ya ce mai sai ka tsayar da salloli guda biyar, hamsu salawatin fi yawmin wa lailatin, sai salloli guda biyar a cikin yini da kuma daransu. Yace ya Rasulullah, sannan me? Annabi ya ce mai illa an tatawwa'a, sai in ka ga dama ka ƙara da sallar nafila. Amma waɗannan sallolin na farilla guda biyar da za ka tsare su, su kaɗai ka riƙa yin su, baka ƙara da komai ba a cikin musulunci, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka shiga aljanna. Wannan bakawin balarabin ya ce ya Rasulullah, bayan waɗannan sallolin guda biyar sai mi? Annabi ya ce mai sai ka yi zakka idan kana da dukiyar yin zakka. Ya ce ya Rasulullah, sai mi? Annabi ya ce mai illa an taɗawa'a, sai in ka ga dama ka ɗibi wani abu cikin dukiyarka ka yi sadaka. Ya ce sai mai ya Rasulullah? Annabi ya ce sai aikin hajji, in Allah ya baka dama kana da dukiya ka je ka yi aikin hajji. Ya ce ya Rasulullah, sai mi? Annabi ya ce shi ma sai in ka ga dama ka ƙara da nafila bayan ƙwara ɗaya da ka yi. Ya ce shi kenan musuluncin ya ƙare? Annabi ya ce mai musuluncin ya ƙare. Ya ce to wallahi la azidu wala anqusu min haza. Ya ce wallahi na yi alƙawali daga waɗannan abubuwan, salloli guda biyar a cikin yini, waɗannan sallolin guda biyar, ya ce wallahi na yi alƙawali ba zan rage yau ba zan ƙara ba, ba zan yi sallar nafila ko ɗaya ba, ba zan yi sadaka ko guda ba, iya waɗannan sallolin guda biyar kawai zan yi ma Allah maɗaukin sarki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce mai qad aflaha in sadaqa. Annabi ya ce masa bai ne ya rabauta, ya shiga aljanna in dai abin da ya faɗi gaskiya ne. In dai ya zama salloli guda biyar in nan kana yin su a cikin lokutan su, ka tsare su radda Allah ya ce ayi su ka yi su, baka ƙara komi ba a cikin musulunci, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi dan aljanna na in dai ya tsare waɗannan abubuwan. Ashe kuwa babu wani abu wanda ya girman sallah a cikin musulunci. Ashe babu wani abu mai girman daraja, mai girman matsayi tamkar mutum ya tsare sallah a cikin lokacinta.
Wani babban bala'in da mafi yawanci ke kai mutane wuta a cikin sallah. A cikin Alƙur'ani Allah maɗaukin sarki ya ce fawailul lil musallin.
فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Allah maɗaukin sarki yake cewa fawailul lil musallin. Allah ya ce bone ya tabbata ga masu sallah. Bone ya tabbata ga masu sallah, to kowa da kowa. Sai ce Allah fawailul lil musallin allazina hum ala salatihim allazina hum an salatihim sahun. Su ne waɗanda sun ka kasance akan sallolinsu masu rafkana na. Wace irin rafkana ake nufi? Ba ki yin sallah a zuhur sai ƙarfe 3:30, ba ki yin sallar la'asar sai rana ta faɗi, ba ki yin magariba sai an kira isha'i sannan ki haɗe ga baki ɗaya ku yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce duk macin da ta kasance tana jinkirta sallarta, ba ta yin sallah a cikin lokacinta, to wannan sallar koda ta yi ta Allah maɗaukin sarki bai buƙatar ta. Yanzu tamkar misalin azumi na da muka yanzu, sai ki ce ke ba ki yin azumin ga cikin Ramadan saboda rana a akwai, sai swahe sallah za ki farawa, akwai azumin ki. To yadda kika san cewa wannan azumin naki ba zai karɓo ba bayan sallah in kika yi shi da ganga kika bar Ramadana, kika ce sai cikin watan azumin, sai cikin watan sallah zaki ranka shi, zaki yin naki Ramadan. Yadda kika san baki da ladan yin Ramadana a wannan lokacin, to haka ma wanda ya bar sallah daga lokacinta, ya yi ta lokacin da ba nata ba, idan ya yi wannan sallah Allah maɗaukakin sarki bai buƙatar ta. Allah maɗaukakin sarki ya ce hafizu ala salawati wa salatul wusta. Allah maɗaukakin sarki ya ce ku kiyaye akan sallolinku, sallolin nan guda biyar ku kiyaye su, ku riƙa yin su a cikin lokutan su. Allah ya ce sannan kuma da sallah ta tsakiya. Wace sallah ce a sallar tsakiya? Ita ce sallar la'asar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce man autarahu salatul asr, wanda sallar la'asar ta kucce ma ƙwara ɗaya, ya zama wannan sallar ta la'asar ba kai ta cikin lokacin ta ba ƙwara ɗaya. Annabi ya ce kamar misalin wanda ya rasa ahali ne na, ya rasa dukiya te, ya rasa dukkanin wani abu na more rayuwa a cikin duniya. Daga bar sallar la'asar ƙwara ɗaya, gara ki da nafa su kwashe iyalanka ga baki ɗayansu. Ka bar sallar la'asar ƙwara ɗaya, gara gobara ta ƙone gidanka, ta ƙone gonakinka, ta ƙone shagunanka ga baki ɗaya. Sallar la'asar guda nawa abbaki ba cikin lokaci? Kila buki na zakina an yi miki kwalliya ƙarfe 3, ba za ki wanke wannan kwalliyar ba dan kake wanke kuɗinki. Saboda haka sai ke take ƙara shiriri take wurin buki, ke dawo da magariba sannan ki arwalla, ki haɗe magariba da isha'i. To annabi ya ce da ki bar sallar la'asar innan ƙwara ɗaya ta kucce miki, gare ki tashi da sahi ki cimma gidanku gaba ɗaya kowa ya mutu. Bala'in da zaki shiga wannan lokaci ya fi miki sauƙi bisa ga ki haɗu da Allah maɗaukakin sarki da zunubin kuccewar sallar la'asar ƙwara ɗaya. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wani malami yake ba mu labari, yace wata rana yana da wata ƙauna tashi da ta yi wa fati. Ƙauna ta ce sai Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki rayuwarta. Lokacin da aka je makabarta aka yi da kabari za a turbuɗi wannan matar. An gina kabarin an sanya ta, ana tura ƙasa. To yana da wani keys kamar wallet a hannu nai, sai wannan wallet ɗin ya kucce ya faɗa cikin wannan kabarin. Ba a farga ba har aka zuba ƙasa, aka turbuɗe ƙasa, aka turbuɗe ta gabaki ɗaya. Bayan sun kama hanya daga makabarta ana tafiya, sai riba jiki ne ya lalaba ko ina, sai ya ji bai ji wannan wallet ɗin a cikin jikinsa ba. Ya ga bai ga wannan wallet ɗin ba, sai ya tambaya ce ba wanda ya ga wallet ɗin ne. Sai wani ya ce kamar fa na gan shi lokacin da ake tura ƙasa cikin kabarin wanci. Sai ya ga shi kuma ba zai iya hankulin barin wannan wallet ɗin cikin kabarin ba. Sai ya ce bari ya koma ya tone kabarin ya fidda wannan wallet ɗin. Lokacin da ya koma yana tonin kabarin, yana tone wannan kabarin, sai ya ga wuta na harshe daga cikin wannan kabarin, ya ga wuta na ci cikin wannan kabarin, ya ji wata ƙara na fitowa daga cikin wannan kabarin. Ya tona, ya tona, huduwar da ta buɗe cikin kabarin sai ga harshen wuta na fita ciki. Sai ya razana, ya mai da ƙasa ya rufe, ya zauna bakin kabarin ya yi ta kuka. Da ya dawo gida sai ya ce wa mamarsu, sai ya ce mata ya ummi, Me 'yar uwata ta kasance tana aikatawa? Wani laifi ne 'yar uwata ta kasance tana aikata ma Allah maɗaukakin sarki? Sai ta tambaye shi ta ce, me ka gani? Sai ce ya je ya tona kabarin ta, ya tarar da kabarin an cika shi da wuta yana ci ko ina. Ta ce wallahi ban san 'yar uwarka da mugun aiki ba, ban san 'yar uwarka da aikata wani mummunan aiki ba, ba ta kasance mai saba mini ba wurin yi mini biyayya, ba ta kasance mai saba ba dokokin Allah ba, amma dai na santa da aikata laifi kwara ɗaya. Ya ce menene wannan laifin? Ta ce ba ta kasance tana yin sallah cikin lokacinta ba. La haula wala quwwata illa billah. Tana ji ana kiran sallah amma ba ta tashi ta yi sallan nan lokacin da ake kiranta. Ta ce shi ɗaya laifin ta tana aikatawa, kuma shi ne laifin da ya kawo mata wannan bala'in cikin kabarinta. Ai da Allah ya ce fawailul lil musallin, bane ya tabbata ga masu sallah. Su wana yaka bayani? Su ne waɗanda ba su yin sallah lokacin da ake yin ta. Kina ji limamin unguwarku, ladanin unguwarku yana hayya ala salat, hayya ala salat, hayya ala salat, ku tashi zuwa ga sallah, ku taso ku yi sallah, lokacin sallah yayi ku tashi zuwa gare ta, kai har ya kai ya ce hayya alal falah, ku tashi zuwa ga babban rabo, ku tashi zuwa ga babban rabo. Kina nan zaune kina kallon kwana 90, kina nan zaune kina karatun littafi, kina nan zaune kina wasa, har a kai liman ya shigo ya ce karkamatis salatu, karkamatis sala, ya ce miki ke fa sallar ta tsaya yanzu, bayan lokacin sallar yayi, a'a ga sallar nan ta tsaya yanzu an tayar da ita, amma san baki ji ba, ba za ki tashi ki wannan sallar ba har limamin yayi sallar, a ƙari sallah, ki ki zuwa ki wannan sallar, kina na kina al'amuranki. Wallahi da za ki fara wanke wanke a kira wannan sallar, wallahi ki aje wanke wankin nan ki je ki sallah. Da za ki aza sanwa saman wuta, kina tsoron wannan sanwa ta ƙone a kira sallah, to ki ji da tukunyar nan ki je ki sallah ya fi miki sauƙi, domin gara miyan nan ta ƙone da a tai lahira a yi banda ki ga wutar jahannama. Wanda akwai mutanen da ranar lahira yadda ke ga aka gasa tsirai, wanda ga baki ɗaya cikin nama babu mai ganin wuta ido da ido kamar tsirai ko, don shi aza shi aka yi ga shiga ta yana kallon ta ƙiri-ƙiri tana lasa shi. Wallahi tamkar haka nan Allah zai wa mutanen da ba su tsaye da sallah cikin lokaci a cikin wutar jahannama. Ba za ki yi sallar nan a cikin lokaci ba lokacin da Allah maɗaukin sarki ya ce aita ba. Wani ba ƙauyen Balarabe da ya je gurin manzon Allah ya ce ya Rasulallah, zan tambaye ka abubuwa amma zan tsananta maka cikin tambayoyin, zan tsananta maka cikin waɗanga tambayoyin da zan yi maka ya Rasulallah. Annabi ya ce tambaye duk abin da yake so. Annabi ya ce mai sal amma badalaka, tambaye abin da ya maka daɗi a cikin zuciyarka. Ya ce ina tambayar ka tsakaninka da Allah, Allah maɗaukin sarki aiko ka da addinin musulunci? Annabi ya ce mai Allah ya aiko ni. Ya ce ka rance da Allah, Allah ya aiko ka, ya ce ma mu rinka salloli guda biyar a cikin yini. Annabi ya ce mai Allah ya aiko ni, ya ce in karantar da ku ku riƙa yin salloli guda biyar a cikin yini. Ya ce ina gama ka da Allah, ka rantse min da Allah cewa Allah ya aiko ka da waɗannan salloli. Annabi ya ce mai wallahi Allah ya aiko ni da su. Ya ce to karantar da ni salloli in je in koyar da mutane na. Ashe babu wani abu mai girman sallah a cikin addinin Allah. Babu wani abu wanda zaki tsarewa ki kasance cikin musulunci bayan ke yi imani da Allah, ya zama babu wani aiki wanda kika aikatawa in bancin salloli guda biyar cikin lokutansu, wallahi tallahi za a tashi ranar alkiyama ki shiga aljanna. Annabi ya ce qad aflaha in sadaqa, ya tsira, ya rabauta, ya samu babban rabo inda ya kasance yana tsara waɗannan sallolin a cikin lokaci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah madaukakin sarki yake ce mai qul li ibadiyal ladzina amanu yuqimus salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Allah ya ce ka gaya ma waɗannan bayin nawa, waɗannan da sun kai imani da Allah, waɗanda sun ka ce sun yi imani da Allah, sun yadda da cewa Allah maɗaukakin sarki ya aiko ka, sun yi imani da addinin musulunci cewa addinin Allah na, me za su fara tsarewa? Allah ya ce yuqimus salat, su tsaye da sallah. Ita abu na farko. Annabi ya ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salat. Farkon abin da za a fara yi ma bawa hisabi da shi a ranar alkiyama, abin da shi za a fara tambayar ki, kina zuwa gaban Allah Abinda Allah zai fara tambaya akan aikinki shine sallah. Za a ɗauki littattafanki da ayyukanki, ga sunan, ga sunan adadi mai yawa. Sai a kama wannan littafin, ina littafin ki na sallah, a basuwa. Ke yi azumin watan Ramadan, ke yi aikin hajji, ke yi sadaka, ke yi dukkanin wani abu wanda kike yi. Amma Allah bai buƙatar kowanne daga cikinsu, zai fara cewa a bashi ina sallarki. Sai a ɗauki littafin ki na sallah a basuwa. Za a buɗe littafin. A cikin wannan littafin naki sai a tarar da sallolinki gabaki ɗaya sun yi daidai, gabaki ɗaya complete, Allah ya karɓi sallarki. Sai a aji littafin ki na sallah, sai a ce ina littafin azuminta? Sai Allah ya ce shin ya sallata take? Mala'iku su ce ya Allah, gabaki ɗaya A flat gare ta ga sallah. Sai Allah ya ce to da azumin da rashin sadakarta da zage-zagenta da duk abin da ta aikata ya yafe mata, a ai mata a hisabi da hukuncin sallarta. Sai a ce ki wuce aljanna da iya sallah kawai. Ina littafin sallar ta, a basuwa a buɗa. Tana sallah tana tunanin sanwa. Sai a ce to sallar nan ta la'asar ta da ta yi maki 100 gare ta, maki 20 ta cinan. Isha'i ba ta yi ta ba, sai ta ƙara kallon labari na. Sai a rubuta a ɗebe. A zuhur inta ba ta yi ta cikin lokaci ba, ta dawo da makarantar boko sai ta tsaya ta ci abinci ƙarfe 4, ƙarfe 3:30 sannan ta yi sallah a zuhur. Adiba ko da aka tattara makin sallar ki, ana buƙatar ki samu 100%, kina da 25%. Mala'iku su yi tir da ke. Sai a ce a'a, to ai ta yi azumin Ramadana, a ɗauko Ramadana inta. Ana ɗauko Ramadan ina nata a buɗa. 10 ga watan Ramadan ta yi ƙarya. Sai a ce to wanga azumi babu shi dama, a kansile shi. Ramadan ɗinki ya cika, an yi 29, ke 28, a kansile. Tana azumi ta yi tsince da tsegumin wance, a kansile shi shi ma. Haka za a bi azumukan naki ɗaya bayan ɗaya. Ko da aka ahamuwa cikin 29 da an ka yi, ke azumi tara ɗaya gare ki masu kyau. Sai Allah ya ce a diba cikin sadakarta, a ce abin kutur tafi ki na sadaka. Sai a binciko ai cikin kuɗin da ma kika sadaka da su ba naki na ba, kuɗin mijin kina kika sata ko kuma kuɗin cewa ne na kika ragewa. A bincika, sai a tattaro ga baki ɗaya ayyukan ki ga baki ɗaya, ba a samu komi na ƙwarai ba. A haɗa da sallarki da azuminki da sadakarki ga baki ɗaya, sai a tarar da makin su bai kai 50 ba. Ko jami'a in kina da 40, mi aka baki? E za a baki. In mallamin mai tsoron Allah na ya je maka ya baki iya ce ki take bashi wuri ya dangare ki. Da ke tashi lahira da wannan makin, wallahi babu abin da za a yi miki in ba mi ba. Khuzuhu fagulluhu.
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه. ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Allah maɗaukakin sarki abin da ɗaya zai ce ma mala'iku khuzuhu fagulluhu. Allah zai ce ku kama ta, ku ɗaure ta, ku yi mata ɗaurin goro. Ke taɓa ganin wanda aka ɗaure goro? Ki samu kwandon goro wanda ba a fasa ba, a gwada miki irin ɗaurin da aka yi mai. Wallahi iri ne mala'ikun Allah, Allah zai sa a yi miki. Sai an sanya hannunki a tusa shi cikin cikinki, sai ya fito ta baya. A ɗauki waɗannan littafin a aza miki ga hannayenki, a sanya wata sarƙa ta wuta a ɗaɗɗaure ki, a tsuke ki, a ɗauke ki a jefa ki cikin wutar jahannama. Saboda mi? Saboda kawai kina da gyara a cikin sallarki. Duk aikin da za ki yi ma Allah wanda kika son ki haɗu da Allah, Allah kina mai farin ciki wurin haɗuwa ki da Allah, ki fara samun tabbacin cewa sallah kina karɓuwa wurin Allah maɗaukin sarki. Akwai waɗansu mutane guda uku waɗanda Allah maɗaukin sarki bai amsa sallarsu. Kakke yadda ki kasance cikinsu. Kar ki yadda Ki kasance ɗaya daga cikin waɗanga mutanen guda uku waɗanda Allah maɗaukakin sarki bai amsa sallarsu. Mutum na farko, duk wanda ya kasance yana alfasha. Duk wanda ya kasance yana alfasha, Allah maɗaukakin sarki bai karɓar sallah te. Domin kuwa ai Allah bai tufka da walwala. Allah maɗaukakin sarki ya ce inna salata tanha anil fashai wal munkar. Allah ya ce alfa'in sallah ta kasance tana hani daga aikata mi alfasha da kuma munkari. To daga lokacin da kaga kana sallah kana zina, to ina tabbata ma Allah bai amsa sallarka. Duk mazinaci ba amsa sallah te. Domin can gaba sai Allah ya ce mi, Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce kar ku yadda ku kusanci zina. Domin zina mita ta, Allah ya ce alfasha ce. To nan Allah ya ce zina na hana, in sallah na hana alfasha, nan kuma ya ce zina alfasha ce. Ai ba sai an faɗa mace sallah ko ina ba ta zuwa ba. Wallahi in ta yi tsawo ta wuce ruhin gidanku, nisan ta annan saman kwano ta sha rana ta dawo. Sannan kaka kasance kana aikata mummunan aiki, munkarin abu. Duk wanda ya kasance yana waɗannan abubuwan guda biyu, sannan ya kasance kana cin amana, kana cin riba, waɗanga mutanen guda uku sallah ba ta amfanin su. In su shekara suna sallah, sallar su ko ina ba ta zuwa, Allah bai buƙatar ta. Karki yadda ki kasance ɗaya daga cikin waɗannan mutanen. Wata mata ta je ta samu Annabi Musa. Annabi Musa yana zaune a cikin ɗaki ne, mihrab ne inda yake bauta ma Allah. Da ta je ta cimma Annabi Musa, ta ce mai ya Musa, zanaitu, na yi zina, fawallattu waladan faqatalahu. Ta ce mai na je na yi cikin shege, na haifi ɗan da na yi cikin shege kuma na kashe shi. Annabi Musa ya ce mata tashi, tashi take bani wuri, ka Allah ya turo bala'in da zai halaka ki, hannu ya halaka, tashi fita. Ta tashi ta fito tana kuka ta kama hanya. Sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya cimma Annabi Musa. Allah ya ce mai ya Musa, Allah ya ce za ka kore wannan matar da ta zo ta aikata wannan laifin, ba za ka tsaya ka ba ta kalmomin da za ta tuba ba? Halan a cikin al'ummarka ba akwai mutanen da suka kasance suna aikata laifin da ya fi wannan aikin girma ba? Annabi Musa sai ya mamaki, ya ce yanzu cikin mutane na akwai wadda ka aikata zunubin da ya fi na wannan matar? Allah ya ce mai akwai. Ya ce wace ce? Allah ya ce mai tariku salat, wanda ya bar sallah cikin lokacinta. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Ashe sallah ba ƙaramin matsayi take da shi a gurin Allah madaukakin sarki ba. Ashe girman sallah ya zarce a tsaya ayi wasa da ita. Wanda duk annabawan da Allah madaukakin sarki ya aiko, babu annabi guda wanda Allah bai umurta da sallah ba. Kaf su babu shi. Annabin da Allah bai umurce shi da ya sallah ba gabaki ɗaya babu shi. Ibada mafi girma wadda bawa zai ma Ubangiji ne babu kamar sallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Nana Aisha take karantar da mu, tace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kana yaqumu laili hatta tatafaqqara qadama. Annabi ya kasance yana tsayuwa a cikin dare yana sallah har sai kafafu ne sun caccage. Wata rana wani sahabi ya ce ya wulga wurin gidan manzon Allah, sai ya riƙa jin ƙara da gumza na fitowa cikin gidan annabi ana kuka. Da ya leko sai ya tarar da manzon Allah ne tsaye yana sallah cikin dare. Ya ce ya Rasulallah, an gafarta maka duk abin da ka aikata ma Allah, an yafe maka zunubanka wanda kai da wanda baka yi ba, kuma alhali bai ma taɓa yin ba, amma an gafarta maka, an tabbatar maka da aljanna kake kai, amma baka certificate ka raba ma wasu aljannat. Ya Rasulallah, wahalar da kanka ne mai kai tsaye kana sallah haka? Annabi ya kalle shi ya ce mai afala akuna abdan shakura, ba zan kasance bawa mai godiya ga Allah ba? Wai godiya ce yake ma Allah fa. A haka godiya ce yake ma Allah. Marwacin hadisin ya ce in baka gane abin da ake nufi da ta tafaddara qaramahu ba, ya ce idan sama'un fadarat.
Ina lokacin karatun Fatiha ciki? Ina na sura? Ina tasbihan da a cikin sallah? Gabaki ɗaya cikin minti 3 ta gama. A masallaci idan aka yi sallar minti 10, duk unguwa sai ta ɗauka. Wani riƙe sallah yake yi, ya riƙe sallah. Amma abin baƙin ciki, abin ban haushi, da an ƙara wannan sallar majalisa za a zauna, za a yi awa 3 zaune wannan majalisar ba a tashi ba, kuma ba wanda zai gaji. Akwai wani ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi na unguwar, wata rana ya ba mu sallah, aka yi minti 20 ana sallar subahin. Ana ƙarewa dattijawa masallacin sun ka tashi. Wanga ai iskanci na, kun canza wa mutane addini. Wai ba addini musulunci na muka yi, mun canza sabon addini. Dama ni ina sahun gaba, liman bai zo ba sai na tura shi. Ana sallamewa, dama na sa abin da zai biyo baya, sai na hita ta ƙofar liman, na riga liman hita. Wani sahabi yake ba mu labari, ya ce siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan annabi ya fara sallar asuba, za a iya kama ƙaton raƙumi, a yanki raƙumin, a hwahe shi, a heɗe shi, a rabe nama ne, a ɗauki fata ta a basuwa a jeme. Sannan kuma waɗanda suka yi wannan aikin su za su samu raka'a farko. Waɗanda suka yi wannan aikin su ƙare su dawo su samu raka'a farko. Ya adadin tsawon wannan sallar take? Yace za ka yi sallah tare da manzon Allah, gidanka yana can cikin ƙuryar garin Madina. Kamar misali a ce ka taso da Runjin Sambo, ka ce masallacin ga za ka sallar subahin. Yace kuma ka taso ka iso wanga masallacin ka cimma raka'a farko, ka samu raka'a farin. Irin wannan sallah aka yi unguwarku? Sallar tahajjud ɗin nan da ake yi, akwai masallacin da gabaki ɗaya cikin minti 10 an gama ta. Minti 10 an yi ta, an yi an gama. Malam, wa ya aza maka? In baka iyawa ka bari mana. In baka iyawa wa aza ma ka bari. Ai ba a ce dole sai kai ba. Amma kana sallah, sallah na la'antarka. Duk lokacin da ka tauye hakki guda na sallah, kana sallame ta, za ta ce, "Ya Allah, yadda wanga bawan naka ya wulaƙanta ni, ya Allah ka wulaƙanta shi." Da kai da ita wa ake ansa addu'a te? Kai kana sabon Allah, ita ba ta saba ma Allah. Za ta roƙa ma ƙasƙanci da wulaƙanci a gurin Allah maɗaukakin sarki. Duk ibadun da ake ma Allah maɗaukakin sarki, duk ibada da ka sani, wahayinta an kawo manzon Allah a cikin duniya. A nan annabi na cikin ƙasa, an ka same shi, an kai mai wahayinta, an ka koya mai yaya ake wannan ibadar, amma ban da sallah. Annabi na kwance cikin waɗansu sahabbai ne su biyu. Dama annabawa idanuwansu suna kwana, amma zuciyarsu ba ta kwana. Sai waɗansu mutane suka zo su biyu, su uku. Daga nesa, annabi na cikin waɗannan su uku kwance, su ma waɗannan su uku suna gefe. Sai ɗaya daga cikin waɗancan uku da suke gefe, sai gudansu ya ce ma ɗan uwa ne, "Kalla shi, ga ya can na tsakiyar su wanda yake kwance, shi ne." Sai ya ce mai, "Shi ne wa?" Ya ce, "Ai shi ne zaɓaɓɓensu. Ba ga shi ɗaya ne daban daga cikinsu ba?" Sai ce, "Ƙaraso mu je kusa gare su." Sai suka ƙaraso suka cimma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwance wannan gurin. Sai ga mala'ika Jibril ya sauko. Da mala'ika Jibril ya zo, sai suka ɗauki manzon Allah suka kai shi wurin rijiyar Zamzam. An ka kwashe cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, the first surgical operation wanda aka yi bisa doron ƙasa kenan. Annabi an ka fara fashe ciki ne da sunan operation. An ka sa abu an ka tsaga cikin manzon Allah, an ka ɗebe zuciyar annabi, an ka sa wata yuƙa, an ka yanke wata tsoka a jikin zuciyar manzon Allah. Mala'ika Jibril ya ce, "Haza hazzu shaitan, wannan ne rabon shaitan a cikin zuciyarka, daga yanzu shaitan bai da iko akan ka." An ka yanke wannan zuciya, an ka yanke wannan tsokar, an ka yi suwa. An ka ɗobi ruwan Zamzam, an ka wanke hanjin manzon Allah da anta te da zuciya te, sai da an ka wanke cikin annabi gabaki ɗaya tsatsatsaf, an ka tsarkake shi, babu son rai ciki ne, babu hasada, babu baƙin ciki, babu haushi. An ka wanke dukkanin wani abu wanda ka san wani ɗan adam na da shi cikin zuciya.
Da cikin ciki ne an ka wanke wannan abin, sannan an ka sa allura kuma an ka ɗunki cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wani sahabi ya ce mun kasance duk lokacin da Annabi ya ɗaga riga ce muna ganin wannan ɗinkin da an kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin jiki ne. Ashe ba likitocin garin ku sun ka fara tiyata ba. Aka ƙara wannan aikin, aka zo da wata dabba ana kiranta Buraka. Mala'ika Jibril ya ce manzon Allah hau. Buraƙar ta ƙibari Annabi ya hauta, ta riƙa tumaye tumaye, ta buga nan ta buga nan. Mala'ika Jibril ya ce mata wulaki, ba a taɓa samun wani mai darajar da ya taɓa hawanki ba kamar wanga da zai hawanki yanzu. Ita ba mai hawanta sai da umarnin Allah. To jidalin da take, shin an ce wanga ya hauta ko yaya? Ya ce mata wallahi kama kanki, wanga da zai hawanki Allah bai halicci wani duniya wanda yake so kamata ba. Saboda haka natsu. Mawaƙi ya ce fa shakka ismuhu min ismihi fazul arshi mahmudun wa haza muhammadun. Ya ce Allah ya tsagu sunanai, Allah ya tsagu sunan Annabi Muhammadu daga cikin sunan Allah. Sunan Annabi Muhammad shine Muhammadu ko? Ya ce shi kuma wannan sunansa Mahamudu, sunan Allah Mahmud. Shi wannan sunansa abin yabo, shi kuma Annabi sunansa shayabo. Cikin sunan Allah an ka hidda sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama saboda sun da Allah ke yi mai. Ya ce mata wallahi gulaki ki natsu, ki san wanda zai hawanki. Mala'ika Jibril ya ce Annabi ya hau. Dabbar ta hau, Annabi ya hau wannan dabbar he. Da suka kama hanya, wannan dabbar duk ta daga kafarta tana aje ta ne iya inda tsawon ganin ta yake, iya inda tsawon ganin ta ya tsaya. Cikin dare ɗaya aka yi tafiya da manzon Allah, aka isa da shi Baitul Maqdis, wanda tafiya ce wadda daga garin Makka zuwa garin Baitul Maqdis tafiyar wata 2 ce. Amma aka yi wannan tafiya tsakanin 12 na dare zuwa ƙarfe 2 an isa. Allah madaukakin sarki ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjid.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. إنه هو السميع البصير.
Allah madaukakin sarki yake cewa subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga bawan nan da an kai tafiya da shi min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, wanda aka yi tafiya da shi daga masallacin Makka, masallacin Ka'aba zuwa ga masallacin Baitul Maqdis. A cikin dare ɗaya an kai wannan tafiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya je cikin wannan masallacin ya tarar da dukkanin annabawan Allah gabaki ɗaya sun sauko cikin wannan masallacin. Annabi ya je ya limance su sallar nafila raka'a biyu ya tare da su wannan gurin. Ya shiga gaba ya ba su sallah. A cikin wannan masallacin akwai waɗansu mala'iku da suke sauka suna bauta ma Allah ciki. Kowace rana sai mala'iki 70,000 ya sauka cikin wannan masallacin ya bauta ma Allah ya koma. Sannan duk wanda ya sauko ya koma ba zai ƙara dawowa ba ila yawmul qiyama. Kowace rana mala'iki 70,000 ka bauta ma Allah cikin wannan masallaci. Duk wanda ya koma ba zai ƙara dawowa ba sai ranar har zuwa tashin alƙiyama. A cikin wannan ƙasar za a yi tashin alƙiyama. Annabi ya limanci annabawa ga baki ɗayansu cikin wannan guri. An yi sallah, an ƙara wannan sallar. Mala'ika Jibril ya ja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai mu ci gaba da tafiya. Aka kama annabi an ka haura da shi sama. Aka je sama ta farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da aka je wannan sauran mala'ika Jibril ya sallama ya kwankwasa ƙofa. Suka ce waye? Masu gadi suka ce waye? Ya ce mala'ika Jibril ne. Suka ce mun san kai ne, wa kake tare da shi? Ya ce musu annabi Muhammad ne.
Hal bu'istu alaihi, an aiko an ce ka zo da shi? Ya ce musu eh. Sai sun ce marhaban bi nabiyin salih, maraba da annabi mai na ƙwarai. An ka buɗe ma annabi ƙofa ya shiga. Annabi ya ce yana shiga cikin wannan sama ta ɗai, ya ce fa iza huwa bi Adam, sai gashi yayi tibis da annabi Adamu da waɗansu manya-manyan koguna, waɗansu manya-manyan teku a cikin sama fa. Teku ce tun daga cikin ƙasa take har cikin sama, tekun Furat da kuma tekun Nilu, waɗanda idan ka je wuraren ƙasashen Iraki na nake ganin nan ne wannan tekun yake. Tun daga cikin ƙasa wannan tekun take har cikin sama ta ɗai. Wani mawaƙi ya ce wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Cikin kowace aya akwai abu wanda ka nuna ma cewa Allah gudana. Cikin komi akwai abin da in ka kalle zaka san cewa Allah ƙwara gudana. Yanzu in ba ikon Allah ba, abu na ƙasa a ce yayi ijiya har cikin sama. Annabi ce sai ya tarar da wannan tekun wannan wurin, da tekun Nilu da tekun Furat. Sa'an nan kuma ya tarar da ruwan Alkausar a wannan wurin. Annabi ya je, mala'ika Jibril ya ce ka je ka gaida shi, shine kakanku. Annabi ya je so ha gaisa da annabi Adamu, an ka gaggaisa, an kai fira irin wasan da aka yi, irin ɗaya ga kaka ne, an ka zauna an ka tattauna, sannan annabi ya wuce. A wannan wurin annabi ya ba mu labari, ya ce annabi Musa sai suka yi jayayya da shi da annabi Adam. Jayayya mi sun kai? Dama shi annabi Musa mutum ne mai zuciya, Allah ya shi da zuciya. Kuma annabi Musa bai barin bashin magana sam, in kai mai sai ya rama, bai barin bashi, kuma duk ya ga abu sai ya magana akai ne. Sai kalli annabi Adam kawai sai ya ɗauke kai. Lahiya ai duk laihin kana yanzu inda da ka bi Allah da Allah ya ce kakka ci iccin nan baka ci ba, da muna tuwa duniya a gana muna azaba gada an ka gana muna, da yanzu muna aljanna muna huta, ka ja muna wagga. Annabi Adam ya rasa mi zai ce ma annabi Musa. Sai ya ce ma ya Musa, kana zargi na da aikata laifin da Allah ya riga ya hukunta zan aikata shi tun kafin ya halice ni? Da Allah bai so in ci wannan iccin ba, wallahi da ba zan ci shi ba. Annabi ya ce fa hajja Musa Adam, sai annabi Musa ya hujjanci annabi Adam, ai annabi Adam ya hujjanci annabi Musa. Aka haura da manzon Allah an kace da shi sama ta biyu. Aka kwankwasa wannan ƙofar, waye kuke tare da shi? Ya ce annabi Muhammad ne. An ce ka zo da shi? Ya ce eh. An ka buɗe mai ya shigo. Yana shiga cikin waya tarar da ya ce sai na tarar da ɗan ɗan uwata, ɗan uwana. Waye? Annabi Isa. Suka zauna suka gaisa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aka tattauna, suka ƙara haurawa. Aka je sama ta uku. Annabi ya ce ana zuwa sama ta uku sai ya ci karo da annabi Yusuf. Aka tsaya aka fira da annabi Yusuf, aka tattauna, aka gaggaisa. Annabi ya ce ya kasance an ba shi rabin kyawu. Mala'ika Jibril ya ce mai muje. Suka ƙara tafiya. Aka je sama ta huɗu. Ashe ko annabawan yaya suke? Mataki mataki ne, mataki mataki na. Aka je sama ta huɗu, aka kwankwasa ƙofa, wa kuke tare da shi? Annabi Muhammad ne. An ce ka zo da shi? An ce in zo da shi. An ka buɗe mai, yana shigowa mala'ikun sun ka gaida shi. Annabi ce yana tafiya cikin sama ta huɗu sai ya cinki dan uwa ne guda, annabi Idris. Malam, ka san shi irin yankan da aka wa kaza an kai mai. Mutane ne yankan rago sun kai mai. Da aka yanke shi, inda aka yanke shi ana ɗiba ƙasa ana rufe jinin, jinin na sake hauwa saman ƙasa. Ana zuba ma jinin ƙasa, ƙasa na ƙara, jinin na ƙara fitowa saman ƙasar, yana ta farfasa. Saboda mi? Kuma saboda ɗaya ya ce a bauta ma Allah shi kaɗai. Bulala nawa an ka taɓa miki makaranta saboda ke latti wurin koyon addini? Ga annabawan Allah can ana yanke su saboda sun karantar da addinin musulunci. Annabi ya ce sai ya tarar da shi a wannan gurin. Aka ƙara ba da shi sama ta biyar, ya tarar da annabi Harun. Annabi ya zauna suka fi tattauna da annabi Haruna, wanda ɗan uwan annabi Musa ne. Ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatin min lisani Yafqahu qawli. Sai ce waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Shi ya roƙi Allah ya sanya ɗan uwa ne ya kasance waziri ne mai taimaka mai wurin da'awa, sai shi ma Allah ya sanya shi annabi. Annabi ya ƙara ba sama ta shidda, sai ya tarar da Annabi Musa a wannan gurin. Annabi ya ce za a tashi ranar alƙiyama. Ko da zai tashi ne alƙiyama, annabi ya ce fara'a Musa baɗishin bil arsh, sai ya ga Annabi Musa riƙe da ƙafa al'arshin Allah. Annabi ya ce shin bai sani ba, shin Annabi Musa ya riga shi tashi na a wannan gurin ko kuma yaya? Domin annabi shine wanda ƙasa za ta fara tsagewa ya fito. Ya ce shi a farkon wannan ƙasa za ta tsagewa ya fito ran alƙiyama. Ya ce amma kuma ko da zai tashi sai ya ga Annabi Musa riƙe da ƙafa al'arshi. Mafari a wani sahabi ya je cikin kasuwa ana ciniki, a sai kaza, a sai kaza, a sai kaza. Sai wani bai hure ya zo, da ya zo sai ya ce ma annabi, ya ce ma wannan sahabin, ya ce ina gama kada ubangijin da ya fifita Annabi Musa akan sauran annabawa, kai mini rangwame cikin kasuwancin da muka yi, kai mini sauƙi. Sahabin nan da ya ce ga magana sai jibe ya daure ta, wallahi a ce wani ya fi annabi Muhammad, sai ya kwaɗa ma wannan bai hudun mari kawai. Shi kuma bai tsaya ko ina ba sai wurin manzon Allah ya kai ƙara. Me haɗa ku? Sai ya ce wai na ce ina gama shi da wanda ya fifita Annabi Musa akan sauran halittu, shine sai mare ni. Sai annabi ya kira wannan sahabin ya mai faɗa. Sai annabi ya ce mai to ko ni ko da zan tashi daga cikin ƙasa zan tarar da Annabi Musa da ƙidan ƙafa guda daga cikin ƙafafun al'arshi. Amma ba wai yana nuna cewa Annabi Musa ya fi annabi daraja ba ne. A'a, annabi ya yi haka ne don ya gwada ma wannan bayahudin cewa annabin nan da ya kuri da shi shi ma mai daraja na a gurin Allah. Sai aka yi wannan hukuncin. Annabi ya ce sai muka haura muka shiga cikin sama ta bakwai. Annabi ya ce sai ga Annabi Ibrahim zaune. Ya ce sai na ga wani mutum dogo mai saƙon ƙirar jiki tare da waɗansu yara ƙanana sun zagaye shi. Annabi ya tambayi mala'ika Jibril ya ce mai waye wancan? Ya ce mai ai kakanka ne Ibrahim. Waɗancan yaran fa? Ya ce mai ai yaran mumine ne, jarirai na da suke mutuwa, su ne suke tare da zagaye da Annabi Ibrahim yana koyar da su karatu. Ashe har cikin sama karatu akai. Suna suke zagaye da Annabi Ibrahim yana ta koya musu karatu. Duk matar da Allah Maɗaukakin sarki ya raba da ɗanɗanta jariri ta yi hankuri da wannan, za a tashi ranar alkiyama wannan yaron zai cece ta. Sai an ƙare mata hisabin da duk za a yi mata, an tura ta wuta, yaron ne ya ta ya riƙe ta. Zai sanya cibiyar da zai sanya cibiya ta yi, ya riƙa hannun mama ta da ita, ya jawo ta. Allah ya ce mai ya aka yi? Ya ce ya Allah uwa ta tafa wuta ta yi. Allah ya ce mai to ai wuta ta. Ya ce ya Ubangiji ya za a yi tana wuta ni ina nan? A ai bai yiwa. Sai Allah ya ce to ai mai don ta, ai mata don shi. Sai wannan yaron ya jawo mahaifiya ta yana riƙe da ita da cibiya, yana tafiya ɗingis ɗingis kai ta cikin aljanna sannan ya dawo. Don shi ne in kina da ɗa jariri ƙarami wanda ya mutu, ba tuwa aka yi ta kuka ba, ke shekara 10 baki haihu ba sai ki haihe shi mutu, certificate aljanna ta Allah baki sani ba. To in shiga aljanna wa zai wa kuka? Ai gara a haɗa shi da wata su ko sai can su yi ta yi. To zai tarar da Annabi Ibrahim tsaye wannan wurin da shi da waɗannan yaran. To ana zuwa wannan wurin sai annabi Muhammad annabi in mala'ika Jibril sai ya ce ma annabi Muhammad, to ni daga nan an sallaman, kaga wanga wurin da ka gani ina tsallaka shi zan ƙone, ba a taɓa samun wata halitta da ta wuce wanga wurin ba, saboda haka kai wuce. Sai ya ce ya za a yi in wuce, ba san inda ni ba. Sai ce mai a'a ka daure ka je, kai an yi umarni ka tafi. Annabi yayi mala'ika Jibril da kai ya ce wallahi bai wuce ba, don da ya daga daga nan sai dai wani ba shi ba, babu wanda ya taɓa wuce wannan gurin.
Saboda haka ka tafi kawai ko kai dai za sai wa annabi direction kawai, annabi ya kama hanya. Annabi ce yana tafiya sai ya tarar da wata magariya. Annabi ce wannan magariya, ɗayan magariya, ko wani ɗan magariya ƙwara ɗaya ya yi girman kunnuwan giwa, ya yi girman hetuluna. Ka san tulun ruwa? Ɗan magariya ko wani ƙwara guda ya girman tulu. Kunnuwan iccen magariya kuma ko wani ƙwara guda ya yi girman kunnen giwa saboda girmanta. Annabi ya ce ga waɗansu fari na zinare nan suna yawo saman wannan iccen, sannan kuma wannan iccen yana fidda wuta kala-kala. Annabi ya je wannan gurin yana kallon ikon Allah. Yana isa wannan gurin sai ya je wata ƙara daga sama ana mai magana. Wannan gurin sai ya tattauna da Allah maɗaukakin sarki, ya yi magana da zai yi da Allah maɗaukakin sarki. Daga ƙarshe sai Allah maɗaukakin sarki ya bashi sallah, a bashi salloli guda 50. Ka diba matsayin sallah, sai da an ka haure sama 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 har sama guda bakwai, sannan an ka ba da sallolin ga guda biyar. An ka bashi sallah 50, an ka bashi, an ka ceto da ita. Yanzu tun Allah ko bai in ga aka islawa da su, balle 50. Ya gangaro ya haɗu da Annabi Musa, mika an so ya ce sallah guda nawa? Ya ce 50. Ya ce wala ba su iyawa, ce wala ba su iyayanta. Ce ai wallahi na zo na ga al'ummar duk ragwaye na, ce wallahi ba su iyawa. Kuma haka sun ka ɗora sintiri, sai annabi ya tahi ya dawo, Annabi Musa ya ce a rage, ya koma a ce a rage, har an ka dawo sallah biyar. Sallolin ga biyar da ya dace mu Annabi Musa ya ce salloli biyar nan an ka bani, ya ce wallahi a rage su, wallahi ba su iyawa. Annabi ya ce ina kunya in cimma Allah in ce a rage sallolin ga biyar, ce wallahi ina kunya kai in koma Allah ya ce a bar sallolin gaba ɗaya. Sai annabi ya karɓi sallolin guda nawa? Guda biyar. Sai Allah ya ce to kowace ƙwara guda za a bata ladar 10. In kai sallah biyar, kowace za a baka ladar 10. In kai guda nawa kenan? 50. Sai a baka ladar sallah 50. Saboda haka in kai azzuhur za a samu ladar wanda ya sallah azzuhur guda 10. To haka annabi ya amsa wannan sallah ya dawo. A daidai lokacin da kai sallar kana gida an hakoya ma ita kana gida, kai ka tashi ka cimma wanga qur'anin ijihi 60, kai ka san ba gidanku an kai wahayi ne ba, ka san ba kasuwar garinku an ka tsara shi ba, aiki an kai tukuru har ya kawo gare ka. To shine aikin da baki iya yi ke iya sallah kuma an ka ce ki ɗaya cikin qur'anin ga sallah an ka ce ki tsare. Ana nuna mini lokaci tun ɗazu, za mu dakata a daidai nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada ta, inda muka yi kuskure kuma Allah maɗaukin sarki ya yafe muna. Sa'annan muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya mu wannan karatun albarka. Sa'annan kuma waɗanda suka yi tsaye wurin ganin wannan karatun ya inganta ya tabbatu, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya biya su da aljanna. Allah ya taimake su akan al'amuransu. Masu zuwa karatu kuma Allah ya san buƙatunsu na alkhairi, Allah ka biya musu. Allah ya san buƙatocin kowa na alkhairi, kuma kowace buƙata tana gurin Allah, kuma babu mai biyan buƙatu in ba Allah ba. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya biya musu buƙatocinsu. Ƴan mata da gare mu waɗanda ke son aure, Allah ka aurar da su. Samari da gare mu ga sunan su mallan Khalid duk ga sunan, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya aurar da su. Mu kuma da adda mata guda guda, Allah ka ba mu iko mu ƙara. Allah ka hore mana abin da muka ƙara. To subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.